Ma'ana, ƙarami ya ji daɗin ƙanƙantarsa, babba ya ji daɗin kasancewarsa babba. Abin da ya kamata a yi wa babba saboda shine babba a yi masa, abin da ya kamata a yi wa ƙarami saboda shine ƙarami shi ma a yi masa. Assalamu alaikum warahmatullah. A ci gaba da tattaunawa da muke yi akan matsalolin ƙwaƙwalwa, yau ma za mu yi magana akan wata matsalar yara da ake kira da siblings rivalry disorder. Siblings rivalry topic ne mai matuƙar muhimmanci domin abu ne wanda ya zama ruwan dare tsakankanin yara. Shine kishi tsakanin wa da ƙani, kamar ka ce faɗan sako, saboda ya fi faruwa tsakanin sako da sako. Abu ne wanda yake janyo yara su dinga gasa da junansu, su riƙa faɗace-faɗace da junansu, suna kishin junansu, wanda kuma idan iyaye ba su ba da kulawar da ya kamata ba, yana iya janyo wani daga cikin yaron abin da ake cewa personality disorders, wato ya tashi da wata ɗabi'a mara kyau wacce za ta iya zame masa alaƙaƙai ko kuma ta zame wa al'umma ko kuma a familinsa. Tana kuma iya janyo wani daga cikin yaran depression, wato ciwon damuwa. Tana iya janyo poor self esteem, mutum ya riƙa jin kansa kamar bai kai ba. Tana kuma iya janyo abin da ake cewa anxiety disorder, wato ciwon firgici. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci iyaye su mai da hankali su kula da wannan stage development da ake kira da suna siblings rivalry. Shi siblings rivalry yana farawa ne daga lokacin da aka haifar wa yaro ƙani, wato yana ganin yanzu gashi an haifar min ƙani sosai, ya fara tunanin cewar kamar a mu'amalarsa da iyayensa tana cikin haɗari, za a daina bashi kulawar da ya kamata, za a daina masa duk abubuwan da ake yi masa tun daga wani ya zo. Wannan shine abin da yake janyo wa yaro sai ya fara yin waɗansu abubuwa waɗanda suka saba da abin da aka saba gani yana yi. Misali, yaron da ya kai an yi masa ƙani kila shekara 2, shekara 3, ya iya magana, ya iya zama, ya san idan yana buƙatar yin bayan gida ya je ya ɗauka ya je ya yi, ko ya je inda ya kamata ya yi, sai kawai a ga ya canza ɗabi'unsa, ya dawo yin fitsari a wando, kila kashi a wando, kashi a kwance da sauran abubuwa da suke nuna cewa yana buƙatar a kula shi. To idan iyaye ba su yi abin da ya kamata ba, maimakon ya yi wannan saboda yana buƙatar attention kamar yadda na faɗa, yana ganin cewar yanzu mu'amalansa shi ba ta shi ake yi ba, so yana yin abin ne saboda a bashi kulawa. To idan iyaye ba su bashi kulawar da ya kamata ba, suka ɗora masa da duka, zagi, cin mutunci da sauransu, yana iya affecting ɗin a tunaninsa, wanda kamar yadda muka faɗa yana iya janyo masa personality disorder, depression, poor self esteem, anxiety. Saboda haka yana da kyau iyaye su fahimci abin su kuma san me ya kamata su yi a daidai wannan lokacin, saboda abu ne wanda yake a ruwan dare. Kuma idan ba tare abin an yi abin da ya kamata tun a lokacin ba, sai ga yara sun taso sun ma wuce shekarun yarinta, amma still ka ga wa baya son ƙanin shi ko kuma ƙani baya son yayansa. So me yake janyo ciwon siblings rivalry? Na farko, exact cause is unknown, ma'ana ba a san kai tsaye ga wani abu wanda yake janyo shi ba, amma akwai abubuwan da suna iya ta'azzara shi, suna iya janyo abin ya ta'azzara. Misali, kamar yadda na faɗa, tsoron cewar yana ganin kamar alaƙar shi da iyayen shi na cikin ruɗani. Abu na biyu kuma, rashin ba shi kulawa bayan an haifar masa ƙani yana iya ta'azzara abin da ake cewa unequal treatment kenan. Sannan kuma yana ganin bai san wata hanya da zai bi ya nema wa kansa kulawar iyaye ba sai ta wannan hanyar. Kamar yadda na faɗa, idan ƙaramin yaro ne, farkon yi masa ƙanin, abubuwan da yake fara yi shine abubuwan da ya riga ya iya, sai kuma yanzu ya nuna kamar bai iya su ba. Zai da yin kashi a wando, zai da yin fitsari a wando, kila sai an da siya masa pampers a daidai wannan lokacin, wanda kuma duk yana yi ne saboda yana son iyayen su kula shi. So idan kuma yaron ya wuce wannan stage ɗin, lokacin da aka yi masa ƙanin ya wuce shekarun da zai irin wannan, to zai zama mai saurin fushi, mai saurin faɗa, mai saurin kuma in a makaranta ne ma ya ƙi yadda ya koyi abin da ake so. A daidai wannan lokacin dai iyaye su kula cewa yaro yana yin wani abu ne wanda yana buƙatan attention. Saboda haka masana suka lissafo waɗansu abubuwa da suke ganin su ya kamata iyaye su yi a daidai wannan lokacin, wanda rashin yin su shine yake iya janyo wa yaro matsala a girmansa a nan gaba. Abubuwan kuma su ne: abu na farko, aka ce kar ka zaɓi ɗaya ka ce shi ka fi so akan ɗaya. Misali, idan kana da 'ya'ya guda biyu ko sama da haka, a cikinsu za ka iya jin cewa akwai wanda ya fi kwanta maka a rai. To amma psychologically ba a son ka yi yadda shi ɗaya zai fahimci cewa shi ake so, ɗaya kuma ya fahimci cewa ba shi ake so ba. So don't play favorite. Kuma a wannan matakin iyaye da yawa suna yin wani kuskure. Kuskuren shine idan an sa yaran gaba ɗaya a makaranta, wanda ya fi ƙoƙari, maybe ya fi cin maths, ya fi cin English, sai ga iyaye sun karkata a kan shi kamar shi ne ɗa, shi kuma ɗayan ana nuna masa kamar ya gaza. So it's one of the problem da iyaye suke fara haifarwa ɗaya yaron.
Wato a nan masana suke cewa shi yaro ya fi ɗaya ƙoƙari a makaranta ba shi ke nuna cewa ya fi shi wani abu ba. Akwai quotients da yawa, misali kamar yaro mai ƙoƙari zaka iya cewa ya fi wannan IQ. IQ ɗaya ne kawai daga cikin abubuwa guda huɗu na measurement na intelligence. Akwai intelligent quotient ɗin, shine wannan wanda yake nuna a wani yana iya solving problem sama da wani, yayin da iyaye suke mantawa da sauran quotient irin su emotional, adversity da kuma social quotient, wanda su ma duk abubuwa ne wanda suke taimakawa yaro ko a yarintarsa ko bayan ya girma. Misali, kawai yaro saboda shi ne yake da ƙoƙari a makaranta, kila shi kuma ɗaya yaron yana nuna hazaƙar da take nuna cewar idan ka ɗora shi akan kasuwa zai zama gagarumin ɗan kasuwa, ko kuma ya zamanto a wanda ya iya ƙere-ƙere da sauransu. So yana da kyau iyaye su fahimci cewar kowane yaro da irin baiwar da Allah ya yi masa, kuma kada a ɗauki wata baiwa ita ce babba a sama da wata. Abin da ake cewa, ma'ana kai enjoying differences ɗinsu. Shi wannan mai hazaƙa ne a makaranta, shi kuma wannan mai hazaƙa ne wurin iya ƙere-ƙere. So sai ka taimaki kowane yaro akan abin da ya iya. Yaron da alamu suka nuna cewar idan aka taimake shi zai iya zama likita misali, sai a taimake shi ya zama likita. Wanda kuma yanayinsa ya nuna cewar shi kuma injiniya zai zama, a taimake shi ya zama injiniya. Kar iyaye su enforcing wani abu wanda suke so a dole sai yaro ya zama. Yana da kyau a tsaya a studying yaro, a ga me ya iya, a taimake shi akan shi. Sannan kowane yaro kuma a nuna masa cewar shi ɗin na musamman ne, ya iya wani abu sama da wani. Kar dai a ɗauki guda ɗaya a ce shine ɗa, shi kuma ɗaya a nuna masa kamar ya koma baya, wanda yana cutar da yaro kuma yana iya leading to personality disorder. Sannan aka ce kar ka duka kwatanta su. Kwatantawa shine kawai ka riƙa nuna kamar ke da na faɗa a baya, wane shine ya iya saboda ya iya abu kaza. No, enjoy their differences. Kowanne inda ya iya a taimake shi a kai, a nuna masa wannan abun abu ne mai muhimmanci. A kar ya zamanto wani abu guda ɗaya shi aka ɗauka a matsayin abu mai kyau. Sai kuma kai ƙoƙari ka haɗa kansu, kar su dinga yin competition. Competition a nan yana nufin kar a dinga yin unnecessary gasa, abin da wannan ba zai iya ba a nuna cewa lallai lallai sai ya iya shi. So kai cooperating ɗinsu, abin da wannan ya iya ya taimaki wannan akan shi, wanda wancan ya iya shi ma ya taimaki wancan akan shi. Sannan ana son iyaye su kula cewar idan yara suna gasa, suna faɗa, suna rigima a junansu, daga cikin hanyoyin da suke taimakawa haɗa kansu shine su riƙa raba kayayyakinsu. Akwai yaron da baya son ɗan uwansa ya taɓa wani abu nashi, so ana son iyaye su ƙoƙari su saita tsakaninsu. Wannan yana iya ɗaukan abun wannan yayi wasa da shi, wannan yana iya ɗaukan abun wannan yayi wasa da shi. Wannan yana ƙara haɗa kansu, yana iya taimaka musu su zamanto mutane na gari. Sannan kai ƙoƙari ka riƙa treating ɗinsu with fair, not equal. Abin nufi, kai musu adalci ba ka daidaita su ba. Akwai abin da za ka yi wa babba saboda shi babba ne, so a lokacin da ƙarami ya taso zai yi faɗa. So a lokacin ana son iyaye su zama good listeners, su zama masu haƙuri, su nuna masa cewa an yi masa abu kaza ne saboda shi ne babba. Wata rana kuma sai a zo a ce kai kuma je ka ɗauki abu kaza, ko kuma a yi maka abu kaza, a nuna maka cewa saboda kai ne ƙarami. Ma'ana ƙarami ya ji daɗin ƙanƙantarsa, babba ya ji daɗin kasancewarsa babba. Abin da ya kamata a yi wa babba saboda shine babba a yi masa, abin da ya kamata a yi wa ƙarami saboda shine ƙarami shi ma a yi masa. Sannan ya zamanto suna yin ayyuka tare da sauran.